Ga ranki ba shaka.
Gaskiya malam, hankali na ne a tashi.
Me fa?
Yarinyar nan Farida ban san inda ce ba. Shiru shiru ba amo ba labari, ni bata ce min ga inda za ta ba. Tuntuni nake neman ta, na hanga na leƙa duk ko ina ban ganta ba. Ka ku dole hankali na ita shi.
Shi kaɗai da miki. Kike kicin kicin kamar aiko miki da mutuwa. To kwantar da hankalinki. Yanzu na haɗu da Farida da ita da Badayi. Sun shiga wani kanti za su sayayya. Kin san auren nasu ya taso. Na haɗu da ita zan je za su. Kina
Lala lala. Ai da saki. To gaskiya malam da saki. A gaskiya abin da isa kaga na faɗa haka kuwa. Ni dai a shawarata dan Allah dan Annabi a matsayina na mahaifiyar Farida kai mahaifinta. Ya kamata mu zauna mai tunani. Auren su ita da Badayi bai kamata a haɗa shi ba. Ba don wani abu ba. Saboda ka duba mahaifiyar Badayi yadda ba ta ƙaunar ka, musamman kai, ba ta ƙaunar kuma zuri'arka, ba kuma ta ƙaunar auren Badayi da Farida. Ba tun yau ake magana ba, ba ta ce ba za ta aure shi ba, ɗanta ba zai aure ta ba. To kuma mu sai ka ce mayata, sai kuma mu dage sai ina ta aure shi. Haka ake saboda Allah. Na san ba laifin Badayi ba ne, Badayi yana son Farida, Farida na son Badayi. To amma mahaifiyar yaro ba ta so. To da a zo ana abin da za a ji kunya, gaskiya gara a hakura. To da muguwar rawa ku gwammakin tashi. Yanzu mu ɗauki yar ta mu ce za mu kai ta a aurawa Badayi, shikenan kuma da yarinya ta zama baiwa. Ai ta wahala ta ana wulaƙanta ta, sai da ɗan nata ya rasa wadda zai aura tukuna daga baya, sannan yanzu a ce za a aura masa Farida.
Kin san abin da ya min ciwo ba? A nan gidan Hajiya ta zo ta ci mana mutunci da ni da ke. Amma fa akwai abin dubawa. Akwai abin dubawa. Ki ɗauki Badayi irin yadda yake muna, yake kyautata muna. Kin san dai Badayi ɗan wana ne. Ni ban ɗauki Badayi a ɗan wana ba, ni a ɗana ɗauke shi irin yadda yake mana. Ya za a iya nemo wani abu daga wajenmu mu hana shi?
Duk yadda yake kyautata maka bai kai ga yadda zai kyautata wa mahaifiyar shi ba, ya faranta mata rai ba. Kuma ya fi son mahaifiyarsa a kanka, kuma ba zai so abin da ran mahaifiyarsa zai ɓaci ba. Dan haka kai kana tunƙahon yana kyautata maka, kuma can ai ba zai ɓata mahaifiyarsa ba. Abin da mahaifiyar shi ba ta so dole shi ma baya so. Saboda haka na hanga na hango, na hanga na hango, idan aka ce za a yi aure tsakanin Badayi da Farida, za mu shiga tashin hankali. Yar mu za ta je ta aikin bauta ne a gidan miji kawai, ta zama baiwa a ta wahalar da ita.
To, zan tambaye ki. Kina son auren nan?
Ni dai gaskiya a shawara ba na son auren. Na fi son kowa ya rabu cikinsu, Allah ya haɗa kowa da rabansa.
Ba kya so.
Ba na son.
Ba kya so.
Eh.
To an fasa, ba na so.
To na gode, alhamdulillah.
Abadai, abin da ya sa ni ce ka zo, ina son ka ɗan bani lokaci. Ni gan nake abin yayi mun kusa da yawa. Ina da wasu al'amura da nake son aiwatar.
Yau sannu Badayi. Madalla. Dama ina ciki ina aiki na jiyo murya kashi isa na fito. Badayi, a gaskiya maganar aure tsakaninka da Farida gaskiya babu ita. Bai kamata mu tsaya mu ne maka ɓoye-ɓoye ba. Abinda za mu ce maka shine Allah ya haɗa ka da wadda ta fi ta alheri. Ita ma Allah ya haɗa su da rabanta.
Ma me ya zafi haka?
Malam, bai kamata ka tsaya ka nemi shi ɓoye-ɓoye ba. Wanda yi an zama ɗaya tare, saboda haka babu magana ɓoye-ɓoye. Ka fito fili ka mishi bayanin dalilin da yasa ba za mu aura masa Farida ba.
A gaskiya ba dai na so in ɓoye maka saboda nauyin da ke tsakanin da kai. Kana girmama ni a matsayin na ni ubanka ne, kuma kana bani mutunci na, kuma kana kyauta mu, kuma ina ganin girman ka ƙwarai da gaske. Ba dai mahaifiyarka ba suna take. Kai kanka kwanciyar hankalinka ne ba ka auri Farida ba. Saboda kwanciyar hankalinka ne kwanciyar hankalinka ne. Don babu abu mai tashin hankali ya zamanto ga mu muna saƙon taka tsakanin da mahaifiyarka, ya zamanto a ce ka auri 'yata, wannan ba zai yi ba. Amma abin da nake so da kai ba dai, ka je ka nemi wadda mahaifiyarka ta kwanta da ita a zuciyarta, ta yadda tana son ka da ita. Ni zan iya zama maka komai akan wannan abu. Ai ɗana ne kai, ɗan ƙanina ne kai.
Eh, to Ai ina ce shi kanshi aure ana yin sa ne na zumunci saboda a ƙulla zumunci.
Gaskiya ne.
Amma idan an san kuma cewa zumuncin nan zai rabu, to haƙuri da shi shine mafi alheri. Saboda haka ni dai in ne maka addu'a, Ubangiji Allah ya baka madadinta.
Shikenan ka, Allah ya bani madadi mafi alheri.
Amin Badayi, na koji daɗi, Allah ya ma albarka.
Abdul, dama ba wani abu ne ya kawo ni ba. Gani ne ya da kai da yaya Badayi. Gani ne da kai muka je aka yi siyayyar bikin nan. Aka yi shirye-shirye komai na bikin mu da shi. Amma kwana biyu na ga ya ɗauke mun wata. Shine na ce bari in zo in tambaye ka ko wani abu ne. Ni na rasa me yake faruwa. Amma dan Allah dan Annabi, ko da kun haɗu da shi, ka nuna mishi na zo na ma magana, ka nuna kai kake so ka san me ke faruwa, ka nuna mishi kai kake so ka san me yake faruwa. Ba wai ni na zo na ma magana ba, saboda ba na so ya san na zo na ma magana.
Amfani da kake da wannan abu, ko da a ce wata ce da ban sani ba ta zo neman wani alfarma zan iya, balle kuma ni da ke kin akwai sanayya. Abin da ke faruwa shine ina so ki bani kaman kwana 2 zan bincike shi, duk abin da ke akwai bayan kwana 2 kika zo insha Allah zan yi.
To Abdul, na gode.
Bye.
Allah ya saka da alheri. Zan koma.
To.
Dai yanzu banda labulaye da kujeru da aka canza a gidanka, yanzu kuma me kake so a canza?
Eh, ni mama ba ma maganar wannan shirye-shiryen ba ce ta dame.
Eh, menene?
Da na je gidan Baba Kabiru gaskiya na ga canji, na ganin abin nan ba zai yi da bari.
Me ka ce? Ba zai yiwu ba.
Gaskiya in dai halin da na gani abin nan ba zai yi.
Sun wa kansu, sun cuci kansu, kuma aikin banza suka yi, domin dama taimaka musu zami, me suke da shi? Dama ta jikinmu za su tashi. Idan abinci ce su dafa, in ruwa ce su sha, kar ko kar ka damu kanka. Ka kwantar da hankalinka, Allah ya musaya maka da alheri. Kuma bari, kai kake son Alhaji Kabiru, kai kake zuwa gidansa har kake bauta musu, yau gashi sun nuna maka. Kuma zan je in samu Alhaji Kabiru daga shi har matarsa.
In Allah sa saboda noma na yanzu ba fa ƙaramin gona nake da yanzu ba.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Kana lafiya? Lafiya lau. Hajiya, wannan wane ne?
Dan ƙanwata ne da ya zo hutu daga Kaduna.
To, sannu sannu, ya sunansa?
Nasiru.
To Nasiru ko? Sanda zuwa Nasiru. To madalla. Sanda zuwa. Ki ba ta guri ki zauna. Ki dawo ki zauna.
Bismillah. Zan zauna a nan. Nasiru. Ya koma mota ka jira ni.
Hajiya, na ga kin zo kina wani cin magani, me faru ne haka?
Kin ga malama, ki buɗe baki ki magana, mahallin mu kika zo. Kowa a cikin gidan shi sarki ne. Kin zo kina wani yin yankuna kina kasa buɗe baki magana, tsoron ki ake ji. Ke bari ki jin ga miki. Ba fa rashin kunya kika fi ni iyawa ba, biyayya kawai nake wa mijina. Saboda ki hattara.
Ina gidan yake?
Gashi, gashi ko kin zo, har kin ja kujera kin zauna? Butulu?
Yana wajen ina? Gida gare ku? Ayya.
Eh.
Ani ban gan shi ba gidan. Na zo ne akan maganar auren Farida da Badayi. Na ji duk abin da kuka yi wa Badayi akan aurensa da Farida.
Faɗi abin da ke baki.
Kuna masa wani kwana-kwana ana ɗaukar shi bai-bai. Auren Badayi da Farida fa taimaka muku ne ni yayi.
Ke bari ki jin gaya miki, Farida ba za ta auri Badayi ba, kwalelen shi. Badayi me? Badayi.
An ko Badayi ko ya fi ƙarfin ki ce me, don ko kuna cin albarkansa har gobe. Badayin sau nawa yake muku abin arziki tun yana yi a ɓoye har ya zo na san abin da yake muku. Sai dai ku zama butulu, ku zama kaza, ciki goge bakinki, sai dai haka za ku zama. Ai ba ku da abin da za ku ce masa wallahi.
To yanzu dai mun hana auren Farida da Badayi sai me?
Daidai yake da auren mace huɗu kuma har ya kwarkwara. Sau kowa yake kin wanda ya rasa yaro ne da kuɗinsa da karatunsa ba zai rasa matar da zai aura ba. Na dama da aka yi da na auri wanka bisa kuskure ne.
Amma ina son faɗa miki, a yanzu ɗin nan albarkacin zuri'ar miki ke tun da wana yake aura kika zuwa haka bai miki riƙon sa kai na kashi ba.
Kabir kana bakin ciki.
Ke ni fa kanin mijinki ne, ni mai auren ki ne. Ya kamata in samu girma daga gidanki.
Ina ka ƙare min kallo ka gani.
Ta bari wallahi.
Wallahi
Wallahi wallahi
wallahi bari.
Shi ne ƙyale kamar mu ai mu ne muke da arziki, ba gida ba ka zo ba, ba gida ba ka zo neman aure ba. Ai mu ne masu arziki, kowane mutum ya zo na gidanka neman aure.
Wallahi tallahi mai muku bancin ka wallahi muka wallahi tallahi haka
Wallahi
wallahi kwa ga matar da zai aura. Wallahi aikin banza aikin wofi da za a taimaka muku. Ki kuma kuka watsa wa kanku, kun watsa ƙasa a idanunku.
Mu je hajiya. Subhanallah. Ka gani? Dama ina so in ɗan yi ma tambaya ne akan dangantaka ka da Farida. Kaga dai da aka fara abubuwa all of a sudden kuma sai gashi nan abu ya katse, naga kun yi baya baya da juna, al'amuran da su lalace. Ko lafiya?
Eto, so abin ne kawai ya fi ƙarfi na. Ka san ba su da kyakkyawar dangantaka da hajiya da iyayen yarinyar nan, wanda da ita ta ɗan ma sauko ta haƙura za a yi, su kuma suka ce ba san wannan ba. To me zai sa haka a ce a cikin family ana ta samun wannan?
Wannan
To kawai dalilin da ya sa kenan kawai in fawwala wa Allah lamarin, in roƙe shi ya zaɓa min abin da ya fi alheri kawai ya fi. Amma kai ita Farida ita same ka tema magana
ko kuma to ni ina na ga Farida yi banda albarkacin gaba na zan gani. Ai ni ban ganta ma balle ta gaya mu. A matsayin na abokinka kuma na san dangantakar nan da kai, dole in na ga canji in dai har zaman na Allah da Annabi ne, in tambaya in ji menene yake akwai.
Na gode abokina.
Okay, to bari in taka ma ko.
Na dawo ne akan maganar da muka yi da kace za ka je ka sami yaya Badayi. To na dawo ne in ji ya kuka yi da shi.
Eh to abin da ke faruwa shine gaskiyar magana Farida kin ga ba koyo tsakanin da ke. Wannan abun ba zai yiwu ba don komai ba illa dan matsalar da ke tsakanin iyayenku. Kin gane ko? Shi ne.
Ba zai yiwu ba. Abdul, da za ka rufa min asiri, da na shawarce ka da wata magana guda ɗaya. Me zai hana tunda duk kusan matsala ɗaya muka fuskanta da ni da kai, me zai hana mu tare mu rufa kanmu asiri? Tunda ni ɗin haka na ga yafi gaskiya. Tunda shi ɗin aka ce rigima ce da sauransu.
To, Farida, wannan abu ne da ni kaina zan so. Ko ba don komai ba saboda ni ma da ke in kika lura kusan irin matsalar da na fuskanta kenan a rayuwata. Amma abin da ke so da ke, kin ga saboda mu fita daga zargi, zan so mu samu shi ba da yi din mu tattauna da shi. Ya san komai kar ya ji abu daga sama. Tunda da yana ƙaunar mu, na san Allah da in ya ga abin alheri a tare da mu, ai ba zai ki ba ko?
To amma dai ni dai haka.
Ya aka yi?
Na gidan Abdul na je. Ka gani? Kawai na zo zan ina son shiga, ka gani? Kawai ba sai na ga Farida ba. Eh? Farida da Farida taka.
Farida?
Eh? Gaskiya irin wannan cin amana na mutane yayi yawa. Dan Allah yanzu ka duba yadda aminan ta take da shi a gidansa. Kaga idan ma kana ko baka yadda ba, kana ji?
Dan na ji na ce mata gobe, ka gane, ta zo ƙarfe 2. To ka zo mu je gobe, mu je ka gani.
To za mu je dan Allah kai mu gobe.
Ni abun fa na gaya maka mamaki ma ba.
Gani na zo kamar yadda kai mu alƙawari, za mu je mu sami yaya Badayi, sai ka je ka shirya mu tafi.
To bari in je in shirya. Na je wata 'yar unguwa ne kuma sai na je, to unguwar ce ma ya sa. Amin alaikum salam.
Abdul da Farida.
Ba dai duk abin da ke tunani ba haka ba. Ka gani?
A ni ba abin da zan ce akan wannan al'amari sai dai in ce Allah ya sanya alheri.
Allah ya sanya alheri ko Allah ya saka da alheri.
Kasancewar yarinyar nan yar uwata ce ta jini. Kai kuma Abdul amini na ne. To tunda Allah bai yi wannan al'amarin da ni ba, ni yanzu ba abin da zan ce sai dai in ce alhamdulillah, kuma zan tsaya tsayin daka da aljihuna da jikina in ga Allah ya tabbatar da wannan al'amarin. Gaskiya na ji daɗi. Ba komai abu. Zan ganka leta, za mu tattauna akan shi.
Yanzu nan ka je ka ɗauko shi ne don ka tsiye mu? Yanzu Allah baka ji kunya ba?
To ni gyara ne da ban ɗauko shi ba, kai kanka azillimi kake.
Ba wani nan.
Kuma za ku tayin abu ta ƙarƙashin ƙasa ne? Gara da aka buɗe mu kukan kwafi sakiya.
Ba wani, dama an ce tabarmar kunya da hauka akan naɗe. Ai dama na sani. Na raba ka da Suleiman, na raba ka da Suleiman tun da ya kaki. Tun da na ga ka liƙe mai na san cewa sai ka koyi ɗabi'a na ta ɗauka magana, gashi nan ka ɗauka. Ka ɗaga mana hankali gefe.
Ni wallahi dariya ma kuke bani, me kuma na yin wannan magana?
To ki duba fa ki gani. Ina ruwan shi? Yanzu abin da ke so da ke Farida, kin ga faɗuwa ta zo daidai da zama. Abin da yake zukatan mu gashi. Gashi kuma Badayi ya zo ya ba da haɗin kai akan wannan abu. Saboda sai mu ta addu'a Ubangiji Allah ya tabbatar da alkhairi ga wannan abu.
Wallahi gaskiya I'm very busy today. Yanzu taimakon da zaka mun, in na tashi daga meeting akwai kuma wasu ayyukan, ga Hajiya tana jira na. Ka taimaka ka ɗauko min Abba a makaranta.
Kai ka san irin abubuwan da suke kana, ni kana ina da abubuwan yi wai wallahi.
A'a, do me this favor, my friend. Ka gane, ka je ka ɗauko shi mana, ka san Meeting ne fa da ni.
Saurara mana. To baji.
Eh.
Uncle, uncle, ɗansa.
Me?
Ga can su mama na. Su na ga baba.
Ka gaya mar mana. Taimaka mar fa nake, biya na yake?
Ba na ga su mama ba ka ji zawo.
Kai na wunwanke ka da mari.
Mama, mama. Amma.
Annu. Annu.
Ni kin sa ni ɗaga hannu, me na ɗaga hannu? Kin sa ni ina ta ɗaga hannu, menene?
Wasu ne suka ɗaga mana hannu suna cikin mota.
To, na ɗaga musu ne.
To yau ba mu samu kuɗi ba, ko mu koma gida.
To ai sha'anin Allah ne, ina ruwan Allah da hatsin kasuwa? Muna nan sai ki ga Allah.
Ko mu je titin Beirut.
Ina ne kuma wannan?
Beirut, wannan babban titin da muka je da nan, Beirut.
A'a, na gaji da tafiya.
To shi kenan.
Uncle na mun to da uncle na ga babata. Na ce tsaya
Ummanka. To wa ya gaya ma wanda ya mutu yana dawowa?
Kale shi mana. Da su ne man ko kabdi shi.
To kuma an ka kwakwabe shi ai ya daina uncle ɗin da kai. Eh? Ai ya daina uncle ɗin da kai. To ka yi haƙuri. Karɓo rigar.
Ba za mu je inda na ga mama na.
Na gaya maka wanda ya mutu baya dawowa.
Baba, wallahi na ganta.
To ai yanzu mun makara. To tashi mu je. Tashi mu je.
Amma baba ka
Za mu je, tashi mu je.
Wurin?
Eh.
A nan suke zama?
Eh.
To ai gashi ba kowa, Abba.
Baba, mu jira su.
Mu jira su?
Eh.
To shikenan. A nan kace? Ina wurin? Mu tafi ma dawo ko? A'a, mu je in kai ka makaranta, in an yaso in muka taso sai mu dawo mu neme su. Kaji? Eh? Yanzu Abba kaga duk ka kashe min abin da yake gabana. Kai ban kai ka makaranta ba, ni ban tafi inda zani ba.
Abba, to mu jira su ma a saurara musu yanzu za su zo.
Kacewa ka gani?
Amana.
Mamanka?
Eh.
Da gaske mamanka ce wannan? Sannun ku dai.
Yawa.
Sannu. Da Allah ya sunanki?
Sunana? Sunana ya jagora.
Me kika yi ne ake tambayar sunanki?
Ba abin da ta yi. Kin sani?
Ni ban san ka ba.
Kin san wannan?
Ni ban san ku ba ne.
To da Allah ina kuke?
Eh, a nan muke zama kullum.
Kullum kuna nan a zaune. Allah ya taimaka.
Amin, amin ya.
Abba, sai mu je kai ka makaranta yanzu ko?
Amma mun da za mu ɗauki Umma.
Eh, za mu ɗauki Umma.
Kuma kin ga su ko sadaka sun ba mu sun tafi.
Ke ƙyale su, mu ba a wajen mutum muke nema ba, wajen Allah muke nema, sai kiga Allah ya koro mai ba mu.
To mu tafi tasha mana.
Madadi, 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 madadi.
Madadi, madadi, mai karko na sama madadin soyayya.
Mai gari yana da ‘yanci na gidaya, zaniyo daka daka turmin danya, na zamo a yau kamar mai cin gayya, ko saya ko in kwashe abina.
Madadi, madadi.
Madadi, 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 madadi.
Idan baɗi ba bani ba sai da kadada, ya ka zo miyo aikin lada. Bara gurba ai kuɗi kan saka fadda, madadina ta ko zo miya ƙauna. Madadi, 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 madadi.
Na yi gobara a so tashin farko, taimako a barci na farko. Sanda kin kayo mini zan kai baiko, Allah sa in sha kan surukaina.
Madadi, madadi, mai karko na sama madadin soyayya. Madadina ne, madadina, madadina na nema tun da farko, mai karko na sama madadin soyayya.
Madadin sanda na shekara nema, madadi na sama madadin so.
Ina jin ka.
To wallahi ni ba ji yanzu abin da yake damuna ke. Wallahi. To.
To. Ba dai ka ce shawara. Ba dai akwai abin da ya so ka gani. Ka tsaya kai la'akari da class ɗinka. Ina kai ina soyayya da almajira. Ai ba a jin ka bacci.
Ma abokina, ka san cewar soyayya ba wai da almajiri ko mai kuɗi ko talaka ko waye ba, in aka ce so, so a zuciya. Na yi iya nazari kuma na yi iya ƙoƙarina akan wannan al'amari, wanda ni gaskiya yarinyar nan ita kaɗai ce matar da nake ganin ta kwanta min a zuciya, wadda nake ganin ta tamkar marigayiya matata wadda take ƙoƙarin share min hawayena a duk halin da na shiga.
Na san karkarin da kace soyayya ba ta da iyaka kamar yadda ake cewa, amma ni ban yarda ba. Ka san dalili? Shine kai kanka idan za ka yi shawara kana wage idan ka nan sai ka ga wannan shawara za ta ka jefa ka ga ramin halaka ne ko kuwa abin da sarki kenan, abin duba kenan.
To ni yanzu abin da nake so kawai so nake kamun addu'a.
In yi maka addu'a ka ne gaskiya ko?
A'a, ni ba na son kai min addu'a gane gaskiya. Ni na fi son kai min addu'a akan fatan alheri. Allah ya zaban abin da ya faru.
To ai kai kanka ka san cewa abin alheri daga ganinsa ka san shi ba sai an gaya ma ba.
Abin da ya sa na ce a yi min kiranka ba wani abu ba ne. Hoto ne na 'yar ƙawata, ba wai talla aka kawo maka ba. Ni ce na je gidan, na ganta ta ban sha'awa, ni ra'ayin a ce tana tare da kai. Shi yasa na karɓo wannan hoto don ka gani.
Amma Hajiya, ni tun da abin da ya faru tsakanina da Farida, duk auren nan yanzu ba a kaina yake ba, ina son ɗan huta tukuna.
Haba dai, sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani hutu. Tunda abin nan ya faru na ce Allah ya zaɓa maka abin da ya fi alkhairi. To ai sai ka bar wa Allah zaɓinsa.
Zan ɗan yi shawara, zan ɗan yi tunani.
To na yadda, na baka lokaci ka yi tunanin. Amma tafi da hoton. A tunanin kana ƙare mata kallo, kana tunanin kana ganin ta. Ka ji ko? Za ka karya ne a nan?
Eh, zan
Gara mu je ka karya.
Ina jin kihi, ina za ka samu ruwa?
Allah ya sa mu ga annabi.
Ke kihi nake ji, kihi nake ji nace miki.
Allah ya sa mu ga annabi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum. Ina
Yar tambaya nake son na miki da Allah. Me asalinki? Kuma baki da wata ya ko kanwa a duniya?
Ni? Ni? Ba ni da kowa, ni kaɗai ce. Kuma ni a Makarfi muke da har babanmu ya rasu, to shine muka dawo Kano.
Kina nufin baki da wa, baki da ƙani, baki da kowa?
Ni kaɗai aka haifa ba. Ba ni da kowa.
Baki da wata ƴar uwa da kuke kama da ita?
A'a babu, ni kaɗai ce sai babata, Gwaggo.
To yanzu idan na ce zan aure ki zaki yarda?
Ni? Zan je zan tambayo Gwaggo yanzu.
Amma ba yanzu zaki faɗa mata ba.
To ai Gwaggo za ta yarda. Kaga kana da mota zai ka riƙa kai mu gurin bara. Kuma ma ta karɓa kan Beirut ko? Mu je mu bara mu mu dawo kuma sai kai mu gurin ƙwarori.
Ni zan ringa kai ku bara. To, duk inda kike so in kai ku zan kai ku.
Kuma ma ya ka siyan takalmin roba gobe ka kawo.
Zan siya.
Takalmin roba mai kyau?
Eh.
Ta.
Na gajiya. Sannu. Ni ya naga kana ta murna ne yau kamar.
Wallahi wata 'yan magana ce.
To menene, gaya min ba dai. Ka gaya mun mana, in baka gaya mun ba wa za ka gaya wa?
Wallahi wata na samu kuma ina ganin za ta maye gurbin marigayi.
Alhamdulillah. Mun wa Allah godiya, ai haka nake so. Ni ma na fi son koyaushe in ganka cikin kwanciyar hankali da natsuwa. A ina take?
Eh to ba a cikin gari suke ba, can wajejen tsamiyar boka ne.
Yanzu ya za a yi in ganta to?
Eh to duk yadda kika ci.
To ba dai me zai hana ka gaya wa iyayenta sai su haɗo ta da yaro ko babba ne ma a haɗo su tare a kawo ta in ganta a maida ta. Allah ya sa mu dace. Ɗa ɗaya tankar da goma, tankar da dubu ma. Allah ya maka albarka. Allah ya raba ka da duniya lafiya. Allah ya maka albarka.
To sai na dawo da yamma sai mu shigo tare.
To shi kenan. Allah ba da sa'a. Allah ba da sa'a.
Sannu baba.
Yawa sannu.
Ina kwana?
Lafiya ƙalau.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Sai mu tafi ko?
To.
To. Amma ka bari in ganta kafin.
To.
Zo mana.
Ni ko?
Eh. Amma ke da aka ce miki aka ba kayan nan gashi kowanne iri ɗaya ne sai ku sa mana.
To ai muna son ko ka ga nawa na da kyau nata na da kyau. Shine to sai na ɗaura zaninta na ba ta ƴan kwalin zani na ba duk to ai ba mu yi kyau ba.
Ni kyau. To mu tafi.
Ga nan. Sha to. Ka sha? To ɗauko gogo mu tafi.
Eh, mu tafi.
To shi yanzu wannan motar za mu shiga?
Eh.
Ta. Gogo. Mu tafi ko? Ko?
Ke shiga.
A bar wannan.
Eh, a bar shi.
Ba hana sa takalma.
Za ki sha iska ai.
To ai sauran ba iska.
To. Salamu alaikum.
Dai? Bakin? Suna ina?
Ga su nan tare muke.
To su shigo mana.
Su shigo?
Su shigo. Su shigo.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Salamu. Suwaye daga ina kuke?
Mu zauna mana, mu zauna, na gaji tun safe muke yawon bara.
Suwaye wannan? Suwaye ina bakin suke ne?
Sanyi nake ji ni, ina jin masassara ce za ta kama ni ko?
Ke kina cin dan kwali ke.
Salamu alaikum.
Ai su ne ga wani wani wani.
Ina suke?
Ai ga su nan ba.
Ai ban gansu ba. Suna ina baki? Na ce maka baki da kace za ka je gidan iyayenta ka tambayo a kawo min su, ina suke?
Ai ga ta nan, waccan mahaifiyar ta ce.
Wannan ɗin ce ko wannan?
Ga ta nan.
Sannu Hajiya.
Wannan?
Sannu Hajiya, mun same ku lafiya.
Ni duk ka sa kaina ya kwance, na sarƙe, ni duk ban gane laune-launen da kake yi ba. Ina yarinya da na ce ka je a ɗauko ta?
To ai ita ce na gaya miki fa suna kama da marigayiya.
Eh, su wannan suna kama. Ƙwarai kuwa kamar su ɗaya, amma taɓaɓɓiya ce. Ita kuma wannan makauniya. To me zan yi da su? Na ce maka me zan yi da taɓaɓɓiya da makauniya da ka ɗebo su riyariya ka kawo su? Kana ji ma tana catun safe suke yawon bara. Ko baka ji ba? Oh, in haifi jikoki makafi ko? In haifi jikoki makafi? Don wannan makanta daga ganin ta wannan makanta ta gado ce. Ji wani wari tun da suka shigo na wannan kafar yau ai sai ka fita da wannan kafar da.
Allah sarki, yacce take fama da kwarkwata. Yau ma sai da muka sa mata gaba leƙen. Ai ba ki ga ƙwayaye ba ma akan, ba ki ga ƙwayaye ba, amma yanzu mun yi maganin su. Ai mun yi fama da kwarkwata.
Ni dai alhamdulillah.
Wallahi.
Wallahi Hajiya haka ne.
Zan ka dana kusa. Badayi, badayi, ka ɗebi waɗannan tarkacen. Maza ka fita da su. Maza su fita.
Hajiya. Zan yi sanyi.
A gidan uban wa zaki sai a nan gidan? Bayan duk rana ta gama ratsa ki, gida ya dinga min zarni.
Kin ga ba shi kyaye a kango, kyaye a kango.
Eh, sai dai kangon, sai dai ta yi a kango. Ku fita.
Yanzu Ka san wannan wulakancin za a yi mana, muna barin mu da yanzu mun samu kuɗi.
masu ɗoyi. Bara ce abincin ku. Ina za ka?
Muna bara ai da mun
zauna. Ba inda za ka. Dawo, ba inda za ka. A'a. Nasiru! Kai Nasiru! Ka ɗauki kuɗin mota ka sa su a tasi a can. Mutanen banza, mutanen wofi da suka gaji bara. Sai dai a koma bara. Wallahi sai dai a koma bara. Ha gurin ni za ka mayar ƙaramar mace a garin nan? Asiri aka yi maka koko me aka yi maka ne in tashi in shiga malamai? Kai ke nan guda ɗaya ko asiran ce ka aka yi ni ina nan a zaune. Kamar ni ba taɓa yi maka baki ba, wallahi ba baki tsakanina da kai. Amma ka ɗebo min makafi, gaskiya ba zan yadda ba. Ba zai yiwu ba. Da raina ni ba zan ga bakin ciki ba. Da raina ba zan ga bakin ciki ba. Shi ne kake ta ruruta abu ka sa ne kwalliya har da su kwalliya, baki za su zo na sa an haɗa abinci sai kawai ga gayyan makafi da taɓaɓɓiya. To wallahi ba nan gidan ba. Wallahi ba zan ga wannan kayan ciwon rai da ido na ba zan gan shi ba. Haba ba dai. Wallahi bin ka zan yi.
Ke wani takalmi ne a kafa ki haka mai murfi? Eh?
Ah, to ba baturiya bace ta bani jiya na muka je bara?
To kuma shine ni ba za ki ga ban fara dana ke sai ki fara sawa a kafa ki, ni ban sa ba?
Kai rabu da ni. Ina ruwan biri da gada eh? Ni ba uwarka bace, ka saka nemi inda uwarka take.
Baba, ina yini?
Lafiya kalau.
Na gaji.
A gajiya.
Da Allah dan Annabi ku yi haƙuri. Abin nan rashin fahimta ne ya jawo haka. Amma yanzu da na fahimtar da ita shikenan.
Kaga mu dai ba attajirai ba ne ba, ko kuma attajirai ne ko mu talakawa. To ka je can ka nemi attajira irin ka, ita kuma ka bar Allah ya kawo mata talaka daidai ita ta aura. Haka kurin muka je gidan ku yarinyar nan sai tana jin sai a barta ta yi sayin nan aka kore ta, aka ce mana mutunci.
Kin ga wannan yaron gani yake wannan tamkar mahaifiyarsa. Amin afuwa. Ya rashin duk fuskantar abin da ya zo duk da.
Badai?
Na'am.
Kana ina ne?
A na ina.
Idan ka zo gida ka samu Nasiru ya kai ka gidan su ne. A'a. Yarinyar da na nuna maka hotonta kwanaki?
Ta.
To duk abin da kake ka bari ka taho yanzu.
Ta. To shikenan, zan dawo an jima an gan ku babu.
To sai ka dawo.
Sai na dawo. Dama Hajiya ce ta turo ni zo in ganki. Na ga ki a hoto.
To ya ka gani? Na fi hoton ko hoton ya fi?
Ba haka ba ne, maganar hoto duk ban taso ba. Mu dai mata ta gari ita ce abin da ake buƙata.
To ba komai tunda dai kana da ruwan bagaja.
Me ruwan bagaja?
Eh to kana da rufa asiri mana, kana da kuɗi.
Ke saboda kuɗi zaki aure?
A'a ba haka ba, to ai ko na aure kamar saboda kuɗin ai ban yi laifi.
Allah ya zaɓa abin da ya faɗa.
Sai an ji.
Ina sauraron ka dai. Ka je? Ya aka yi?
Na jaja, amma abin nan bani jin zai yiwu.
To ya? Kamar yaya ba zai yiwu ba?
Gaskiya ban yaba da tarbiyyar yarinyar ba. Ga ta nan dai ne kawai.
Haba ba dai. Daga je ka ga yarinya har ka gano ba ta da tarbiyya? Je ka gano kawai?
Ai ni ina gudun kar abin da ya faru baya zo ya kuma faruwa.
To ba abin da zai faru. Abin da ya faru da ya riga ya faru. Ba za a sake maimaita shi ba. Wannan aure fa ba fashi. Kamar an yi shi an gama. Yarinyar nan idan za a auro ta ta zo ta rinka gutsara ka kullum sai fa an auro ta. Don ko ina son ta. Kaji?
To.
Na rinka ganin ka ne haka?
Kawo abin da yake tafi da ni shine wata yarinya ce Allah ya haɗa ni da ita. Wanda ni ban ga wata wadda ta kwanta min a hankali nake jin ta kamar marigayiya matata kamar ta ba. Su ba wasu ba ne. Almajira ce da ita da mahaifiyarta. Amma yanzu duk wannan halin da suke ciki ana yi iya ƙoƙari na ga na ɗauke su daga cikin wannan, na canja musu rayuwarsu. To amma kawu kuma yanzu daga ƙarshe Hajiya ta ce ba zan aure yarinyar nan. Abinda yake damuna kawu, na ce to ni ban ga wanda zan je in kai wa kukana ba kawu in ba kai ba. Bukata ta kawu, ka je ka roƙi Hajiya ko da Allah zai sa ta amince da wannan buƙata ta.
Gaskiya ka yi hankali da ka zo ka same ni, don ka san ni ɗan uwan mahaifinka ne, Baka da wani wanda wuce ni, amma fa akwai gaba da ni, shine mahaifiya. Duk abin da mahaifiyarka ba ta so ya kamata ka haƙura, kai biyayya gare ta, kai ci gaba da biyayya a gare ta har Allah ya sa ta karkato ta so abin da kake so. Biyayya ga uwa ko ga iyaye wajibi ne. Don wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune sai a ga ya taka mumbari, irin abun sallah irin na da ka san mumbari ake hawa hawa. Ya taka ya ce amin, ya sake taka ya ce amin, ya sake taka ya ce amin. Sai sahabbai suka ce ya Rasulullahi, me kake nufi da wannan? Ya ce Allah ne ya umarce ni da in yi amin ɗin nan su uku ga wasu mutane mutum uku wanda in Allah ya sa su a wuta kada ya fidda su. Suka ce ya Rasulullahi, su waye wa'annan don mu guje su? Ya ce ga mutumin da har ya mutu iyayensa na fushi da shi, ko mutumin da aka yi kwana 30 ɗin nan na azumi bai yi abin da zai samu rahama ko gafara ko ‘yantawa ba, ko a'a mutumin da aka ce la ilaha illallah bai ce Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan abu ka ci gaba da biyayya kuma Allah ya maka albarka. Ko abin da zan iya faɗa maka kenan. Shikenan kan ya ku.
Na ga take-takenka. Shi yasa duk ka zazzame ka zuzzuƙe, ka ƙi a barkata abin arziki. Yo me aka yi a bikin? To an ɗaura. Da kana so, da baka so, wannan kuma ba zan iya sani ba. Kuma tun da ka sa haka, kullum sai na zo gidan nan na sa takalmin zuwa gidan nan. Kullum sai na zo gidan nan. Na ga me ka yi, me aka yi. Kada in ji, kada in gani, kaka kuskura ka ɓata mata. Duk ranar da aka ce gashi ka ɓata mata, to ranar ranka zai ɓaci. Kayan ka ɓata mata ma ban yafe maka ba. Ka kira min ita.